Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 9. A wani irin yanayi Azad ya nufi part ɗinsu yana kuka. Mahaifiyarsa ce da ke sakowa daga sama ta gansa. Saurin sakowa ta tana rafka salati, ganin hawa yana bi masa kunci wiwi. Rike sa ta jijjiga sa tana mai faɗin, "Kai, lafiya?" "Ba lafiya ba, Mommy, I'm sick and I think I'm dying." "Mutuwa kuma, Azad? Na shiga uku, me ya faru?" Ƙaninsa Mubarak da suka shigo tare ƙanwarsa Farhana ne ya fara kuka jin abin da mahaifiyarsa ke faɗi na mutuwa. "Mommy, me yake faruwa?" "Ni ma abin da nake son sani kenan, Mubarak. Azad, ina sauraron ka, waye ya mutu?" Cikin kuka ya ce, "Mommy, babu wanda ya mutu, amma ni zan mutu idan na rasa Dina. Wallahi Mommy, ina son ta and I want to marry her." "Wait, wace ce Dina? Who is Dina?" Ɗan tsaki Mubarak yana mai rabawa ta gefensa don wucewa kafin ya ce, "Mommy, duk gidan nan wace ce Dina idan ba so called best friend ɗinsa ba, kuma yarinyar mai aikin ki? Farhana, abeg mu je na koya miki assignment ɗin can, bro Abubakar na jira na, za mu ɗan yi football match. Ina jin mai aikin ma mutum ce. And wallahi Abubakar, let this be the last time da zan maka warning akan kiran Dina mai aiki." Lallai brother, wai Dina, sha, she is beautiful." Wani banzan kallo ya bama Farhana wadda ta yi saurin tsallakawa don bin bayan Mubarak. Ajiyar zuciya mahaifiyarsa ta yi wadda ba ma ta san uban da za ta ce masa ba. Dafa kafaɗarsa ta kama hannunsa ta kai sa falo ta zaunar kan kujera. Sai da ya shekarsa mai isar ta sannan ya yi shiru yana ajiyan zuciya. Duk tana kallon sa. Matsowa kusa da shi ta tana gyaran murya, ta nemo wannan motherly baiwan da Allah ya mata ta ce, "Azad, look here. Kana kuka ne over nothing. Mene wani kana son Dina zaka aure ta? Yarinyar da take kusan tsararka. Kai fa yanzu sa'ar aurenka Habiban Uncle Mamman Mamman ce. Kaga she's just 5, ita ne daidai aurenka. Amma Dina, oh come on my kid, don't get distracted. Mu kashe maganan daga ni sai kai, Azad, please. Bana son kowa ya ji maganan nan. Wata Dina, haba da Allah Azad." Shiru ya bai ce mata komai ba, amma duk cikin zuciyarsa ya gama ƙudurar niyan hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ba zai taɓa yadda ba, ko za a mutu a dawo ba zai taɓa yadda ba, shine wanda zai mallaki Dina ba Binyamin ba. Jaraba kawai Ammi take tana kumfar baki, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Almost awa nawa da faruwan abin, amma a yanzu ma da suka cin abincin dare ba ta haƙura ta yi shiru ba. Ata spoon Abba da ƙarfi ya ce, "Wai ni kan madam, menene damuwarki ne kike ta magana guda ɗaya wadda babu wanda ya san tushenta?" "Abba, kai ma dai ka faɗa." Wanda take faɗan nan ma domin shi ya ƙi zuwa ya ci abinci, bai ma san tana yi ba. Cike da masifa Ami ta ce, "Oya, tashi ki bar gurin nan, maza ɗauki abincin ki je can ɗakin yayin naki ki ƙara ki karanta masa tunda halin ku ɗaya." Dan murmushi Isan ta ɗauki plate ɗin abincinta. Na Ami dama ta gargaɗe su akan kar su kuskura abban su ya ji magana, amma hakan bai hana ta mita ba. Duk da a faɗan bata fito takamaimai ta faɗa akan abin da take ba. "Alhamdulillah," cewa Abubakar. Tashi ya tsam ba dan ya ƙoshi ba, amma sai rashin son hayaniyarsa. Ga ya ga alama mahaifiyarsu yau hayaniya take ji. Tashi shi ma Abba yana mai faɗin, "Bari ni ma na tashi tunda duka kin kore mu, dama ina sauri ne." Bata ce musu komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Tana mai ayyana abubuwa da dama. Bangaren Dina kuwa bata samu damar magana da mahaifiyarta ba sai da dare bayan sun gama cin abinci, wanda yake kamar al'adarsu haɗuwa su ci abinci dukansu. Zama gefe mami ta ce, "Mami na, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki fushi da ni. Wallahi mami, ni ba ni na sa ya Biliya ya faɗa abin da ya faɗa ba. Hasali ma ni ban san abin da ya sa ya faɗa hakan ba." "Kina tunanin ban lura da irin farin cikin da kike ba saboda ya faɗa hakan, Dina? Kina so ki jefa mu cikin matsala ko? Kin rantse da Allah sai kin jefa mu cikin tarkon matar nan ko? Mama Kalti ga ta nan, ilin za ta fi jin magana da ki, ki faɗa mata wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa." Baki Mama Kalti ta shiga ba ma mami inda take mai ƙara tunatar da Dina akan ta kiyaye. Da ƙyar suka samu suka shawo kan mami, wadda tsakaninta da Allah take tsoron duk wani abu da zai haɗa ta da Ammi. "Ki haɗu da ni, ki haɗu a compound," shine message ɗin da ya shigo wayan Dina cikin wayanta lokacin da ta gama shirinta na zuwa makaranta. Dan murmushin jin daɗi ta ganin Binyamin ne ya turo mata saƙon. Amma tun da faɗan mamin ta yasa ta ma kanta faɗa ta tura masa saƙon. "No, ka wuce, zan biyo su Azad. I'm still waiting for you, ki yi sauri." Ganin reply ɗin sai yasa ta tabbatar da ba zai tafi ɗin ba. Har za ta fita maminta ta kira ta ce, "Ga kuɗin mota, a haƙura da su bin su Azad ɗin nan. At least zan iya biya miki kuɗin mota, alhamdulillah. Akwai daidai mu." Bata mata musu ba, ta karɓa dan ta fahimci mami daga jiya zuwa yau kiris take jira ta ce wani abu. Sa'ad Azad ba su fito ba, da aka ta yi sumsum kamar wata munafuka ta fita a gidan dan zuwa ga Binyamin. Can nesa da gida ta hango motarsa. Sumsum kamar munafuka ta karasa ta buɗe tana waike-waike. Dariya ya sa lokacin da ta shiga motar.
Dan kallon ta haɗe rai ta ce, "Menene kuma? Allah sai na tafi. Dama ai mami ta ban kuɗin mota." Haɗa hannayensa yana mai gumtsa dariyarsa ya ce, "Tuba nake, Di." Bata ce komai ba illa murmushin da ta yi, don wannan sabon sunan na Di da yake faɗa mata daɗi yake mata. Ta da mota ya ce, "Bari mu bar unguwar mu tunda na ga alama tsoro kike ji." Bari ta ce masa komai ba, ya man motan key suka ɗauka hanya. Mintuna kalilan suka kai su cikin makaranta. Parking ya inda yake parking, kana ya kalle ta ganin tana mai ƙoƙarin buɗe murfin motan. Murmushi ya ce, "Hajjaju, ai ban buɗe ba tukunna. And I believe baki latti ba na zuwa makaranta. Ina son magana da ke." Gyara zaman ta duk da ta san maganan menene, ita ma tana so a yi din. Gyara zaman sai yana mai facing ɗinta ya ce, "Dina, duk wani abu da na faɗa a gaban mami da Ammi, I mean it. Ina son ki, Dina. Ban san yaushe hakan ya fara ba, but all I know shine na kamu da son ki mai tsanani. Sannan ni ban damu da duk wani abu da mutane za su ce ba, saboda ba dan mutane nake son ki ba, dan Allah nake son ki, kuma shi shaida ne. Bani da komai, bani da kowa a gabana face ki. Ban so abin ya kasance a haka ba, hasali ma ban so faɗan abin da yake zuciyana ba har sai kin gama Orchid. But I guess mu ne muna namu, shi kuma Allah yana nashi. Sannan soyayyar da nake maki ba wai ta wucin gadi bace ba, Dina. I want to marry you. Just look at me, I'm not getting any younger. I have everything da ɗan adam zai nema a rayuwarsa. Ba ni ban ci gaba dan har ban mallake ki ba, Dina. Zan kula da ke da dukkan rayuwata. I will give you a good life. Zan baki rayuwa mai kyau, ba za ki taɓa kuka da ni ba insha Allahu. Sannan ina mai daɗa tabbatar miki za ki same ni a duk yadda kike so. And ni idan da sunan na aure ki, ina so na aure ki kina gama Orchid. But that doesn't mean zan tsayar maki da karatun ki, no. Zan baki duk wani ilimi da kike so a duniya, duk wani qualifications da kike so ki samu akan ilimi zan tsaya miki. I will support you and be with you in the journey daga nan har China idan ma can kike son zuwa zan bi ki. Yadda ki kawai nake nema. And yes, I'm not forcing you into this. Idan kin ji baki so na ki faɗa min, I want to know saboda na sake ƙara dage damtse wajen zana soyayya ta a zuciyarki. Saboda na gama gamsuwa cewa ni da ke are meant for each other. So I will never back off. Ki je ki ba ma abun thought and ki ɗauka dukkan lokacin da zai ishe ki, zan jira. Wani irin yanayi Dina ta tsinci kanta. Kalasta tana mai jin wata irin ƙwalla na bi mata kunci. Bakinta na rawa ce, "Yaya Bilya, me yasa zaka so ni? Baka san ni ba fa, ballantana asali na. Sannan ni ba yar kowa bace ba, kuma ni marainiya ce, ba ni da kowa daga ni sai mami na, wadda ita ce uwata kuma ita ce ubana. Sannan yaya Bilya, Ammi ba ta so na, kuma na san ba za ta taɓa so na ba. Sannan mami ma ta ce na bi a hankali, dai tsoro nake ji." Kallanta yayi da kyau, sannan shi ya sani niyyarsa game da Dina mai kyau ce. Dan murmushi ya ce, "Dina, kina so na?" Shiru ce bata ce komai ba illa kasa ta dai akan da kanta saboda kunya. Licking lips ɗinsa ya na ƙasa yana mai riƙe ƙaramin karan hancinsa ya ce, yana mai riƙe kansa kamar he's not trying to force her. "Dina, look, ba zan miki dole ba like I said earlier. Amma ki je ki shawara da zuciyarki. Idan kika ji kina so na, duk wani abu da kike kira matsala a gurina ba matsala bace ba. Wai ko dan Ammi ba ta son ki, ni bai damu na, 'cause ni ina son ki kuma ni ne zan zauna da ke ba Ammi ba. And I'm very sure she will come around saboda babu wanda zai zauna da ke ya ji bai son ki. Sannan about ban san ki ba, shi ma ki cire sa a ranki, 'cause cikin lokacin da na kwashe tare da ke, na gama sanin wace ce ke, kuma ke na zaɓa. Sannan sanin labarin ki, ke ce kawai kike da ikon sanar da ni kuma na saurara. Sannan duk munin sa babu abin da zai canza a cikin san da nake miki. An duk wani tsoro da kike ji ki daina, saboda ni dai bani da matsala ta wannan fannin tunda ni na ganki na ce ina so, and nothing will change that." She was very touched to the extent that ta kasa magana illa kallon window da ta tana mai son tara ƙwallon da ke shirin fito mata ta ce, "Ni na kusa latti." Babu musu ya buɗe lock ɗin mota, inda ita kuma ta buɗe ta fice da sauri har tana haɗa hanya. Dina ta ji an ambaci sunanta. Juyawa ce don ganin mai kiranta. Hannunta ya kama ya fara janta, wanda hakan ya faru akan idon Binyamin da ya fito a mota. Bai tsaya ba sai da ya kai inda ya masa kafin ya tsaya ya sakar mata hannu. Bata rai ta ce, "Ko menene haka kuma yanzu, Azad? Mene damuwanka?" Snipping ne ya ce, "Ke ce, ke ce damuwa ta, Dina. For God's sake, I thought we have a talk about this. Amma baki ji ba ko? Kin fi gane tashin hankali ko? Na faɗa miki ba zan yadda ba, ki ma daina tunanin wasa nake yi. To ba wasa nake ba, stay away from him. Idan ba haka ba duk abin da ya faru ke ce sila." Jiya ya zai ba gurin ta tsinci kanta da cewa, "I don't love you as a man, Azad. Amma shi yayanka I love him as a man. Shi nake so ba kai ba. Ina tunanin this is my life and my decision. So please, Azad, let me write my own destiny. Ka daina waɗannan abubuwan. I really don't want to lose a friend." Yadda ta ce tana son Binyamin jiya kamar ta ɗauki mashi ta danna masa a ƙahon zuciya. Wata irin dariyar baƙin ciki ya sa kana ya ce, Yau lastly kin yi confessing shi ke so a gabana, right? Get this straight into your thick skull. Dina, ba za ki auri Benjamin ba, ni za ki aura. Sannan I don't want to be your friend. I want to be more than a friend. I want to be your everything and I will be. Wai kai ana so dole ne? Na faɗa maka yayanka nake so. So just rest and stop pushing those threats at me. You ain't gonna do nothing and this is the last time we will talk about this. Dariya sai ya juya ya bar gurin ba tare da ya ce mata komai ba. Da abin da ya faru a idanun Binyamin ne wanda ya biyo su, ganin irin fisgar da Azad ya mata. Bai fito daga inda ya ɓoye ba sai da Dina ta bar gurin. Babu abin da ke masa yawo a kwanyarsa illa furucin Dina na shi take so, wanda hakan ya basa kuzari da ƙara ƙaimi wajen ganin ya mallake ta. Dan dama shi yarda ta yake nema. Yana zuwa a ofis ɗinsa ya ji an buɗe, an danno kai babu ko knocking. Ɗago kai da mamaki don son ganin wane ne. Tsaye Azad ya a gabansa yana kallon sa. Shi ma kallon nasa yake dan ya yarda yaron nan ba shi da hankali. Ganin bai magana ba ne ya sa mai da hankalinsa kan laptop ɗinsa ya ci gaba da abin da yake. "Brother, na zo mi magana ne." Daga fingers ɗinsa ya ce, "No, Benjamin, call me Benjamin Azad, saboda da a ce brother ka ɗauke ni kamar yadda ka faɗa, ba za ka faɗo min nan babu izini na ba. So get to the point and get out." Ya da tsayuwa Azad ya ce, "Okay, stay away from Dina, saboda ina son ta kuma na yadda ita ma tana sona, so please ka daina confusing ɗinta. Ina son ta kuma aurenta zan yi." Tsaye da typing ɗin da yake ya kalle sa da kyau, kana ya kaɗa kai yayi ɗan murmushi ya ce, "Idan ka gama za ka iya tafiya." Ganin babu alamun wasa a fuskarsa ya sa ya fita. A bakin ƙofar ya haɗa da Abubakar wanda duk abin da suke yana jin su. Da gefensa ya raba ya wuce. Riƙo hannunsa Abubakar ya ce, "Azad, this is not necessary. Bai kamata a ce kana irin haka da brother ba akan yarinyar da bani tunanin tana tunaninka. Ni ta kai ni tana ni ina tunaninta kuma ta kai a gurina." Kallonsa Abubakar ya kafin ya saki hannunsa yana mai cewa, "Shikenan, tunda duk abin da zan faɗa maka ba za ka ji ba. All the best." Tunda Dina ta shiga aji take yin komai, ta kasa yin komai face tunanin maganganun Azad, wayanda a yanzu sun fara bata tsoro, kas abin nasa ya fi da. Har class ɗin ya ƙare bata wani mai da hankali ba, Allah ya sa revision ne. Bayan fitansa suna zaune da Sabrina, ta kalle ta ce, "Sabrina, can you help me talk to Azad? Da gaske bana son rasa shi a matsayin abokin arziki. Amma he's crossing all limit, which I'm sure obsession ne kawai yake damunsa. And it's disturbing. Bana son ya zo ya yi abin da zai zo yana da na sani." Dafa ta Sabrina ta ce, "Dina, me yake faruwa?" Zai na mata dukkan abin da ke faruwa ta har faɗan su da Ammi. Ɗan shiru Sab sai ta ce, "Kina son Captain Benjamin da gaske?" Kada mata kai ta yi. "Sabs, ba zan iya miki ƙarya ba. Ina son sa, which I know kawai ina bin fantasy ɗina ne, but none of my dream will come true saboda ni na san ta ko ina yafi ƙarfi na. Amma Azad fa, bana jin daɗin abin da ke faruwa tsakanina da shi. He's my friend and that's who I see him for." Rike hannunta Sab ta ce, "Dina, I'm your friend more like a sister, sannan ba zan taɓa san abin da zai cuce ki ba. Zan baki shawara akan ki saurari zuciyarki. And I'm sure Azad will come around, dan na fi dangana abin da yake yi da ƙuruciya. Just listen to your heart and na tabbatar miki komai zai zo daidai." Hirar mai ake yi ne ‘yan mata? Muryar Wuda ta daki kunnuwansu. "Hirar duniya," Sabrina ta bata amsa tana mai kallonta. Dan taɓa baki ta dawo gefen Dina ta zauna tana mai ɗora kanta hannunta kan kafaɗar Dina, kana ta ce, "Ƙawata." Tura hannun Dina ta ce, "Excuse you." Da murmushi Widad ta yi ta ce, "Idan na zama mara kirki a ce ban da kirki, yanzu kuma ina neman sulhu shi ma duka ɗaya." Tashi tsaye Dina ta tana mai faɗin, "Ban shirya fafatawa da wulakancin ki ba yanzu, so please Widad, ki rabu da ni. Sabs, mu tafi don Allah." Ya dariya Widad ta lokacin da suka fara barin gurin ta ce, "I wish you success in your exams." Ba su dai kula ta ba, haka zalika babu wanda ya jiyo ballanta na su tsaya musari yawu da ita. A yau ya kasance ranar da za su fara rubuta jarabawarsu. Nervously haka Dina ta shiga makaranta. Bata tafi da kowa ba, da kuɗin da mami ta bata da shi ta yi kuɗin mota. Tsakaninta da Azad tunda suka yi wannan musayar yawon bai ƙara mata magana ba, wanda hakan ya dame ta, amma ta wani ɓangaren idan ta ga yadda Binyamin ke ririta ta, sai ta ji hankalinta ya kwanta. Duk da sun yanke shawara abin nasu ya zama doki kafin ta gama exam. Kowane ɗalibi ya zauna mazauninsa na exam wanda aka bi serially. Zaune Dina take tana memorizing karatun da ta yi a kanta a hankali. Kamar an ce ta daga idanunta ta sauke su kan Widad wadda ta ɗago mata hannu. Ɗauke idanunta ta yi kamar bata ganta ba. Ai dariya Widad ta ci gaba da kalle-kallenta tana ɗagawa duk wanda ya shigo gurin hannu tana washe haƙora, wanda da yawa yake bakon abu a gurin su. Duba ƙofa Dina take lokaci guda wanda take nema ya shigo. Takowa ya inda take kasancewar serial ɗinsu ɗaya. Yana zama ta ɗauke idanunta Daga kansa kamar ya ɗauke idanunsa kamar bai ganta ba. Haka bai hana ta kallonsa ba, ta ce, "Azad, good morning." Kamar ba zai amsa ta ba, sai ta ji ya ce, "What is good about the morning?" Jin abin da ya faɗa ya sa ta ja bakinta ta yi shiru, bata kuma cewa komai ba. "Hey babe," murya annoying Widad ta tunkaro su. Ɗauke kai Dina ta yi, zama ta yi akan desk ɗinsa tana mai rungume masa kai. Zamewa yana mai faɗin, "Good morning." Wani daɗi kamar ya kashe Widad. Cikin wata irin siga ta ce, "Yanzu ka ƙara ma morning ɗina ƙaimi, how was your night?" Dan kallon Dina ya wadda ta ɗauke kanta kamar ma ba ta ganin su kafin ya ce, "My night was full of your dreams." Wai wani irin daɗi kamar ya kashe Widad. Tana ƙoƙarin ƙara magana wasu ɗalibai suka shigo da gudunsu suna masu faɗin, "Investigators are around." Dan kashe mai ido Widad ta kana tana mai licking lips ɗinta ta shafa finally cut hair ɗinsa ta ce, "Okay baby, after exam za mu yi magana, I have some goodie surprise for you." "Sure baby," ya faɗa yana mai kallon Dina wadda ta kamar ba ma ta san iskar da ta kwaso su ba. Inda ta fahimci Azad yana yin hakan ne a tunaninsa za ta ji kishi ko ta ji ba daɗi. Which har ga Allah duk doesn't have any effect on her, illa ma tausayinsa da take, 'cause he might get himself into trouble in dai Widad ce. To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na gaba, amma kafin nan ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, sannan ku ajiye mana ra'ayoyinku. Mu kwana lafiya.